G-Fresh ya musanta batun an yi cinikin ƙodarsa. Kwanan nan zan ƙara aure saboda ina ƙarfin sha'awa, in ji shi. Tun bayan da aka fara samun saɓani tsakanin G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna, Babiya ne ke fitowa tana bayyana abubuwan da suke faruwa ba tare ta kama sunan wani daga cikinsu ba. Sai dai daga kwatancen da take, kowa yana fahimtar da G-Fresh da Sadiya take. Misali ta ce auren ɗauki sandarka ko auren da aka yi kwanan nan ko mijin Hajiya da sauransu. A kwanakin nan ta dinga bada bayani cewa an da sa aka so a sayar, ya ƙi, sai kuma ya kama ta da mace 'yar uwarta. Hakan ya saka ya ga ba zai iya ba, ya nuna damuwarsa, ita kuma ta kore shi. Ga irin bayanan da Babiya nan ke yi.
Kwaɗayi ba shine mabuɗin wahala ba, kwaɗayi shine mabuɗin wahala. Har za a yi kuma mutum ya tashi, kana namiji ba za ka je ka nemi kuɗinka ba, ba za ka je ka kai abin da ya dace ba. Wai ka ce sai Hajiya za ka aura, ba dole ka ga masifa ka ga bala'i ba. Bacin nan, ai not all that glitters is gold. Ka je ka aura Hajiya, ba ka sanya ta ta tara kuɗin ta ba. Da ka je aka ce ka sai da naka ƙoda bayan ta sai da tata. Ka ce kai baka yarda ba, ba za ka sai da ƙoda ba. Ita kuwa gashi yanzu ba ta da kuɗi. Yar babban motar ma da take hawa ta sai da ita. Ta sai ƙarama tsohuwa. To, da ta ga you are of no use to her, shikenan ta fara gayyato bestie gidanta suna zama a three seater. Suna hira, suna cin abinci a kwano ɗaya. Ita kuma, kai kuma da ka zo kishi ya kama ka, dama kafin ku yi aure an riga an gaya maka ba za ka hana ta ba yin lesbian. Yawwa, eh, baka isa ka hana ta ba tunda dai gidanta ne. Shikenan in gaya maka, sai kuma ka ga abin ya zarce haka. Inda kai ƙoda ka ce duk yadda za a yi ba ka sai da ƙodar ka ba. Ina ganin ka baka da wayo, ashe ka san me kake yi. To shi ne fa. Da aka ga haka aka kore ka cikin dare, ƙarfe 2n dare aka kore ka. Aka yi maka cikin out. Ka ce ba ka ji. Kai kwaɗayayye ne. Ka ce duk inda kuɗi yake sai ka yi kuɗi. Kai baka yarda ba sai ka yi kuɗi. To in ɓera ma da sata daddawa ma da wari. Yauwa, kowanne ban cire ɗaya a cikin ku ba. Kuma kai dama ka je asibiti kawai ka gwada lafiyar ka shine. Kuma bacin nan in ban da abinka, na rantse da Allah ka gode wa Allah kai sujadar shukur. Ba a sai da kai ba, saboda wannan matar da kake gani, na rantse da Allah ta iya sai da ko babarta ne akan kuɗi. Akan kuɗi ba? Wallahi duniya ta sa a gaba. Za ta iya sai da babarta akan kuɗi. Duk wanda zai sai da ƙodarsa, wallahi zai iya sai da babarsa akan kuɗi. Ka zo kiɗin kiɗin ana zaman mutunci da kai. Da 'yan matan nan da suke son kama da su kake kulawa, alhakinsu ne. Allah ya mai da kai haka. Allah dai ya kyauta. Na ce Allah dai ya kyauta. Amma ɓera ma da sata daddawa ma da wari. Duk da dai ba a son a faɗi gaskiya, in an faɗi gaskiya mutane za ku fito kuna haushin kare. To dole a faɗi gaskiya. Nan na zo ina faɗa muku update ɗin abin da yake faruwa, wasu shashashu suka zo suna ce min baƙin ciki.
Allah Ubangiji dai ya sauƙe namiji da wankin pants, namiji da wankin bireziya. To Allah dai ya kyauta. Wallahi tallahi abin da dai kika yi baki kyauta ba. There is no peace for the wicked. Na rantse da Allah, there is no peace for the wicked. Ki tabbatar, ki ƙara tabbatarwa, abin da kika yi masa gaskiya baki kyauta ba. In kin san ba kya san shi tun farko, me yasa ki sa mutum ya samu ƴan kuɗaɗen shi tas da ya tara na gift ɗin shi da ƴan gudumomin shi da komai da komai i baki, kika yi hidimar biki da shi, ke ce ɗinki, ke ce siyan yadi, ke ce siyan shinkafar biki da ɗan lemo da abe ɗan da ba a rasa ba. Eh, kin san ba kya san shi, me yasa za ki yi masa haka? Fi sabilillahi wa rasuli, shi kika ja shi kuka je gidan Rashida gab da za a ɗaura auren ku. Kika ringa zagin uwarsa da ubansa, kina daddanna mai ashar, bacin kin san iyayensa duka suna ƙasa a binne. Da aka yi miki faɗa aka kwaɓe ki, da kika ga ba irin shi, sai ca kika duk duniya ba wanda kika tsana irin shi, kin ƙi jinin shi wallahi tallahi. Aka ce miki to me yasa za ki aure shi?
Ai sai ki bar shi in ba kya san shi. Kika rufe bakin kika yi shiru tunda kin san me kika kulla. Wallahi ka burge ni, ko da ka riƙe ta hannu bibbi, na rantse da Allah, koda ka riƙe ta hannu bibbi in gaya maka, saboda wallahi tallahi biyu ne da kai. Bayan biyun nan baka gane cewa ɗayan ya lalace sai duka biyu sun lalace. Don haka ba za ka san me yake faruwa ba abu a duhu. Bacin nan kika zo ki kuka je bayan sabgan bestie ɗin nan, kuka je Hizba, da kuka je Hizba kika ce ke akan bestie zaki iya rabuwa da kowa. Suka ga ko dukan ku a adult ba za su iya ba, suka ce ku je ku yi sulhu. Kuna dawowa gida kika wurga masa akwatinsa ƙasan bene, kika yi mai checking out, kika yi mai checking out ƙarfe 2n dare, kika ce ya tattara kayansa ya fice ya bar miki gidanki. An yi haka ko ba a yi haka ba, duk labarin da nake kawo bana ƙahar bana sharri. Bana ƙahar bana sharri, kuma babu wacce ta isa ta ɗauki kuɗin ta bani in zo in ba da labari. Idan na ga an yi wa mutum ba daidai ba nake zuwa in zo ni in karɓan masa ‘yancinsa ake cewa ko in ƙwatan masa ‘yancinsa. Matan nan tun da kuke social media ba ta taɓa fitowa ta aibata ku ba duk abubuwan da kuke mata. Asali ma sai dai ta ce a ƙyale ku kar a yi muku. Ban ga dalilin da zai sa ku zo kuna ci mata mutunci ba bayan kuna da naku kashin a gindinku. Kuma mace idan ta san bata shirya yin aure ba, bata shirya daina yawon ta zubar ɗinta ba, to kar ta yi aure, kar ta yi aure. Wallahi tallahi kar ta yi aure. Yawwa. Ehe, ta zauna a iya zamanta. Kuma wallahi kar in sake ji, kar in kuma gani kana yin abu ka rinka cewa sauran matan kaza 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 kaza. Kowa ɗan iska ne, kowa iji da in ba an raba an ba kowa nashi. In ba kya leshi kina atamfa, in ba kya atamfa kina yadi, in ba kya yadi kina mayafi, in ba kya mayafi kina hijabi. Kowa an raba an bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
G-Fresh a wannan karan da aka fara batun koda ya fito ya karyata Babiyana. Ba zagi ba cin mutunci, amma ya nuna ƙarya babu kyau, kuma baya jin daɗin abin da take yi masa. Kana ya bayyana duk ma abin da ke faruwa laifin matar tasa ne, dan shi yana ganin ma kamar asiri aka yi mata, ta yi masa abin da ta yi masa. Duk da ya musanta batun sayar da koda, ya kuma bayyana dole ya fito ya kare matarsa tunda har yanzu matarsa ce.
Amma dai a duk bayanan nasa, mai musanta batun da ake na kama matar tasa da wani ko da wata ba. Sai dai fa ya bayyana shi zai ƙara aure kwanan nan, domin ya yi alƙawarin tun da ya aure ba zai ƙara zina ba, kuma shi mutum ne mai ƙarfin sha'awa.
Sharri kayan kwalba. Na ji tana ta soki burutsu, Babiyana, na ji kina ta soki burutsu. Wai ni ake cinikin hanta ta a ƙoda ko? Kin manta Babiyana, cinikin kifi ake yi, kai cinikin 'ya'yan rakwaca na ma ake yi. Ba cinikin ƙoda ba, cinikin 'ya'yan rakwacas. Eh mana. Ko kuma in ce miki cinikin ayaba ta ake yi. All the way up, G-Fresh Alamin, Kano State Material nake magana, original dan Hausa Fulani. This is terrible. And sharri ba shi da kyau, Babiyana. Sharri babu kyau, babu kyau. Sannan ita maganan gaskiya da maganan ƙarya ba su taɓa yin kama ba. Duk maganan da za a ce wannan maganan gaskiya ce a cikinta da waccan maganan wane ya faɗa, wancan ta faɗa ƙarya ne, so ba su kama ba. Me faru? So ni ne nake magana da kaina. Abin da kike yi bana jin daɗin sa, Babiyana. Yawwa, ni ba zan kai laifin ma matar tawa ne. Laifin ma matar tawa ne. Wallahi azim laifin matar tawa ne. Kuma tana nan duk yanda ko ganta da aurenta igiya uku. Yawwa, ko me za a ban ba zan saki matata ba. Shine maganan gaskiya. Sannan wannan bidiyon da ke cewa ni ana cinikin kwakwalwata ko ana cinikin 'ya'yan rakwacana ko ana cinikin ayabata, ni ban gane me faru. So ita ma sharri kike mata. Yau kuma na ga wasu sun fara yadda ne. Shi yasa zan zo in dan kare matata, saboda har gobe matata ce. Har gobe matata ce. Tabbas ta mun rashin kyautawa, ta mun abin da bai kamata wa matata. Kuma ni ina ganin abin ta fuskar wannan, in dai ba ma asiri aka yi wa matan nan tawa ba. To wannan bidiyon dai zai dan tattaba zuciyar mutane da yawa. Yawwa, wannan bidiyon da zan yi a yanzu, so G-Fresh Alamin ne, Kano State Material ke magana. Na farko dai zan gode wa dattijawan Kano da dattijawan Arewa da mutanen da suka dinga ce min zo in aura maka 'yata za ta faranta maka, zo in aura maka 'yata wancan za ta soka, wancan ta ce min a ni ma ina son ka, zan faranta maka, zo ka aure ni. Duk ina gode muku. 'Yan mata da ƙwalan 'yan mata da suka yi min magana, ni suka ma yi wa tayin aure, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Sannan ni na yi alkawarin ba zan ƙara yin zina ba bayan aurenmu da matata kenan wacce kuka sani. Na yi alkawarin ba zan ƙara yin zina ba. To yanzu kuma ga abubuwan da suke faruwa, ni ban samu kwana ɗaya tal daga tarewanmu a gidan aurenmu na farin ciki ban samu ba tsakani da Allah. Yauwa, ba zan yi wa matata ƙarya ba, ba zan mata sharri ba. So Allah ya shirye ta. Amma tsakani da Allah a halin yanzu, a halin da ake ciki, an min tayin mata, sannan mata ordinary like particularly mata kaɗai ɗai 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 wanda suka min ce min in aure su, in aure su, wacce ta ce in aure ta, wacce duk Allah ya muku albarka, kun kyauta, kun sa min farin ciki. Sannan abin da nake so in faɗa, ranar da kun ga zan yi aure yanzu, zan yi posting ɗin kuma wacce zan yi aura. Yauwa, zan yi posting ɗin wacce zan aura, za ku ganta. To Allah ya arzuta ni da amarya mai suna bim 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 bim, ba zan gaya muku sunanta ba. Abin da ya sa ku zan ƙara aure, saboda ni ban yadda in yi zina ba tsakani fa da Allah. Matata ba ta tare da ni kuma ban sake ta ba. To ni kuma tsakani da Allah mutum ne mai ƙarfin sha'awa. Ina da ƙarfin sha'awa sosai, kuma ni ba zan yi zina ba. Sannan mutanen da suke min tayin 'ya'yansu a cikin Nasarawa GRA, 'yan Kaba, Haɗeja Road, Maiduguri, Abuja, Jos, Adamawa, 'yan uwana 'yan Hausa Fulani tili. So yanzu dai Albishirinku, na samu guda ɗaya tal, za ku ganta kuma kyakkyawa ce, kuma yanzu maganan aure kawai za a sha, za ma a ƙara yin dina.
Batun wannan aure dai ya zama auren da ya fi kowanne jan hankali a shafukan sada zumunta, domin ko batun mutuwar auren Zango da na Ado Gwanja, har da batun sabon aurensa, bai kai batun auren G-Fresh da Sayyada ɗaukar hankali ba, gami da zama abin tattaunawa tsawon lokaci a shafukan sada zumunta. Ga dai wasu daga ra'ayoyin ma'abota dandalin.
Wai jama'a, da G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna ko dai auren mutu'a suka yi? To ko auren mutu'a suka yi, bai kamata ta watso mai kayansa ba. Kwaɗayi Fonsto, ina sai da taliya da mai da yaji a comment section. Auren G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna shi ake kira da auren jeka nayika. In baka san auren jeka nayika ba, to auren G-Fresh Alamin da shi da Sayyada Sadiya Haruna shine auren jeka nayika. Auren da ba a san darajar aure ba, kawai an yi auren ne domin ba a san mutuncinsa ba. An mai da auren comedy. Comedy suka mai da auren. Ina ma ya sai da soɓo da kunun aya a comment section. Muna nan muna jira, za mu nema, muna nema za mu siya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kake faɗa ɗin da bakinka ko? To me ya faru? Me ya faru ko? To akwai abubuwan da suka faru amma a tattare da kai G-Fresh. A G-Fresh, tunda magana aurenka da Sayyada Sadiya Haruna, ka san ba irin ƙurar da bata tashi ba. An kai ruwa rana wanda ya kai ga haka fitar da rai. Amma Allah ya nufa za ta zama matarka, ta zama matarka. Kuna ta haɗuwa kuna kasuwancin ku gwanin ban sha'awa, masha Allah. To bari fa ka ji kuma ka sani. Mace da kake kallo mace ce. Allah subhanahu wata'ala ma ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Namiji shine gaba da mace. Abinda namiji zai jure a zuciyar shi ya ɗauka, mace ba za ta iya ba. Cikin satin nan da abin da kake duniya na kallo fa. Wasu mata sun zo gurinka har kana buɗe baki kana kiransu 'yan shila. 'Yan shila ko? To ita waccan matar taka ta gida ka taɓa kiranta da 'yan shila? Ka gaya ma duniya? Kaga za ta fassara cewa ita cus ce kenan ko? Har kana rungumar su fa. Sun zo daga Kaduna. So muƙaddara ita ce ta haɗa maza guda biyu ta shiga tsakiyarsu ta yi haka duniya ta gani. Kana ganin iya tsinuwa da maganganun da mutane za su yi mata ai ba kaɗan ba ne ba. To amma a tsakaninku ba mu san me ta ma ba. Ga kanan mun ganka da kalula ta ƙarin ruwa da sauransu, kana wani sambatu, ‘yan uwanka ma ba su san inda kake ba, me da sauransu. Kai fa ba yaro ba ne, ya aka yi ma kai je kai gida inda ‘yan uwanka ba su sani ba? Baka da zumunci kenan. Sannan kuma ka ce idan ka faɗi abin da ta yi ma kowa ya tsane ta na kwana 10. To wannan magana fa ka je ma ka tambayi malamai in har maganan nan ba ta ruguza a rayuwar auren ku ba. Saboda me ta yi ma, mun san dai ba marin ka te ba, balle mu tsane ta. Ba kuma sata te ma ba, baka da abin da za ta yi ma sata. Ba zagin ka te ba. Ƙarƙari abin da jama'a da dama na ga sun fi fassarawa, ƙila ko ka kama ta ko da wani ko wani dai abu makamantansu. To in ma haka ɗin ne, to bari in gaya ma gaskiya, a duniyan nan akwai mazaje da yawa wanda garanti sun san matansu haka ne, amma sun ban maransu saboda me ba su faɗa ba, in sun faɗa aurensu zai ɓaci. Ko da ba su faɗa ba ma ƙila wasu na kusa da su sun sani, amma dai ba a ji su sun faɗa ba mazan, balle zargi ya shiga aurensu ya ɓaci. A haka suke haƙuri. Wani ya iya jurewa, wani ya je gehe ya ƙara aure, amma wannan ta ci arzikin 'ya'ya da sauransu. To kai ba ma fa 'ya'yan nan, me ya kai ka zumuɗin furta wai in ka faɗa duniya za ta ƙi ta, kowa zai tsane ta na kwana 10? To wannan karan fa bar mu gaya ma gaskiya. Yawwa, ka je ka ja bakin ka kai shiru ka tambayi malamai. Allah ya samu dace.